الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri Domin Ki Podcast, wanda wannan shiri ne wanda yake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi mata, abin da ya shafi addininki, rayuwarki ta yau da gobe, mu'amalarki da sauran al'umma, da ma dai abubuwa duka dai da suka shafi mata insha Allah. Kamar kullum, sunana Fatima Abdullahi Muhammad, tare da ni kuma akwai malamarmu wacce take baƙuwar shirin nan, Malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka ka dai, Malama Fatima.
To yan uwa, kamar yadda ya gabata a shirinmu da ya gabata, mun tattauna akan rukunan musulunci, inda muka ɗauko tun daga farko har muka kawo zuwa na huɗu, wanda yake shine azumi. A yau insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka sani, rukuni na biyar a cikin jerin rukunin musulunci shine hajji. To, gashi dai tattaunawa ce akan mata, gashi kuma an ce hajji. To, shin malama, yadda hajji yake a cikin jerin rukunin musulunci, har ga mata ma hajji wajibi ne kuma yana kansu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ina yi wa masu kallo da sauraron musallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A haƙiƙa malama, in ana magana akan abin da ya shafi wajabci na ibadar aikin haji, to Allah Maɗaukakin sarki yadda ya shar'anta aikin haji ga namiji haka ya shar'anta shi ga mace.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda yake dama shi sananne, ibadar aikin haji tana daga cikin rukunai na musulunci waɗanda ma'ana ba an saka wani ƙaidi ko an saka wasu al'amura da sai sun samu sannan wajabci yake hawa.
Na'am.
Ta yadda za a ce ba kowane musulmi ba ne ba haji yake wajibi a kansa. Saboda mutum sai ya mallaki abin da yake zai iya ɗaukansa ya kai sa zuwa ga wannan wuri, da kuma ɗaukan nauyinsa na abin da zai ci ya sha ya buƙata da shi a wannan wuri na lalura ta ɗan adam, ya kuma dawo da shi cikin iyalinsa ba tare da tagayyara ba.
Na'am.
Shi yasa ɗin idan aka yi duba da hadisin da ya hakaito rukunan musulunci guda biyar ɗin nan dai, wanda duk shirin da ya gabata kowanne sai da muka yi shimfiɗa da shi, hadisin Abdullahi bin Umar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an gina musulunci akan rukunai guda biyar. A ƙarshe da ya ce wal Hajj wa sawm Ramadan.
Na'am.
To akwai ruwayen da ya ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu dama ne, wanda ya sami istita'a. Kuma in aka kalla cewa waɗannan rukunai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, bai ware ya ce nan wurin waɗannan maza a cikin nan gurin, mata a nan gurin ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani akwai aya da take ƙara fito da haka ɗin ƙarar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi ala nasi, Allah ya ɗorawa ko ya shar'anta ko ya wajabtawa mutane hijjul bait man istata'a ilaihi sabila, zuwa ga hajji ga ɗakin Ka'aba mai girma, ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dama ya sa yana da istita'a ta zuwa wannan guri. Kin ga nan annas Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da shi, ma'ana ɓangaren maza da ɓangaren mata.
Na'am. Da mata.
Kuma kamar yadda dama muka sani, ita abin da ya shafi ibada ta aikin hajji ibada ce mai falalar gaske. Akwai hadisi da yake daga Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-umratu ila al-umra kaffaratu lima bainahuma. Tsakanin umara da umara ana kaffara, ma'ana ana kankare zunubi ga ma'abucinsu. Mutum idan ya je umara a wannan watan, kafin wani watan da zai koma, abin da ya aikata na kurakurai ana sa ran cewa Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mishi, zai gafarta mishi a wannan kurakurai. Sai ce wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Shi kuwa hajji wanda yake karɓaɓɓe, wanda aka tsantsanta domin yi domin Allah Maɗaukakin sarki, kuma aka yi shi bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana mai neman lada a gurin Allah, to bai da wani sakamako sai gidan aljanna.
Wannan akan abin da ya shafi aikin hajji da kuma tabbatar da cewa ya shafi ɓangaren maza da ɓangaren mata da kuma irin kaɗan daga cikin ladan da shari'a ta ambata na aikin hajji.
Da kuma
In ko muka dawo ɓangaren mace, to za mu ga akwai hadisi da ya inganta da Imam Bukhari ya fitar da shi. Nana Aisha radiyallahu anha wata rana take ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, shin baka ganin jihadi shine mafi falalar aiki? Ma'ana sanin lada da roman da aka furtawa ma'abota jihadi.
Yin jihadi.
Don haka Nana Aisha take ganin, ya Rasulullah, jihadi shine mafi falalar lada aiki da yake da tarin lada da romo da Allah ya tanada a ciki. Sai ta ce mishi, afala mujahid, shin mu mata ba za mu yi jihadi ba ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, kuna da jihadi wanda yafi wannan falala, wanda shine hajjun mabrur, hajji wadda take karɓaɓɓiya. Wannan hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi. A wata riwaya ta Imam Nasa'i ce, ya Rasulullah, hal ala nisa'i min jihad? Ya Rasulullah, shin mata akwai wani jihadi da yake a kansu ne? Tunda yake dai ta san mata ba filin daga ake fita da su su rataye takobi su hau dawaki su je a yaƙi da mashi da kibau da su ba yawa.
Ba sa fita filin daga na'am. Ba yaƙi a da.
Sai take tambaya, shin menene irin jihadi wanda yake na mata? Sai ce, qala alaihunna jihadun la qitala fihi, alhajj wal umra. Mata suna da jihadi wanda yake babu yaƙi a ciki ta fannin riƙo da makami da za a je a kara da abokin gaba. Sai ce alhajju wal umra. To don haka kin ga wannan zai ƙara janyo hankalin mace cewa kenan ita yawwa matsayin aikin hajji a gurinta bayan kasancewar ta rukuni na musulunci, akwai kuma wani al'amari da yake hajjin yana ƙunshe da shi a cikin rayuwarta na musamman.
Kamata. Na'am.
Kuma kamar yadda muka sani, shi abin da ya shafi aikin hajji da kuma umra a mafi yawan zantukan malamai yana zamantowa wajibi ne ko farali ne a mutum marratan wahidatan fil umr, ma'ana yi su ɗaya tak a rayuwa shine faralin. Amma duk wani yi da mutum zai yi bayan a wannan to zai zamanto tatawwu'i ne, ma'ana ƙari ne akan wancan.
Ƙari ne
Amma shi sa zaki ga a hajji ta farko idan mutum ya yi akan ce hajjatul islam, saboda ita ce mutum ya
ya sauke.
sauke rukuni na musulunci. Shi yasa yar uwa duk sanda ta samu dama Allah ya sauƙaƙe mata, to take da dama da lokaci da lafiya da abin da za a ɗauki nauye-nauyen tafiya da kuma cika rukunai ko sharaɗai da shari'a ta gindaya, to sai ta yi gaggawa zuwa ga sauke wannan ibada mai girma, domin Allah Maɗaukakin sarki cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Duk wani abu da yake neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki ne, to a nan ake so a yi tsere wurin samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma rayuwa ba ta da tabbas, wa ana asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Ta iya yiwuwa a jinkirin baki san ko zaki riski wani lokacin da kike kwaɗayin sai lokaci kaza ko sai dama kaza ta samu ba.
Yayi.
Wannan abin da ya shafi a batun tambayar da kika yi na hajji din a matsayin shi da ya mace a musulunci.
Ga ƴa mace.
Na'am.
Na'am malama. To, tunda mun ji mace cewa ita ma har da ita ake son ta gabatar da aikin hajjinta, kuma ita ma farilla ne a kanta kamar yadda yake a kan shi ɗan uwa namiji. To yaya ya kamata a ce mace ta gabatar da aikin hajjinta? Yaya ya kamata a ce ta kasance a yayin gabatar da aikin hajjinta?
To a kasancewar ibadar aikin hajji ibada ce mai girman gaske kuma da take ta tattaro ɓangarori daban-daban.
Mm.
Hajji ibada ce da za a yi ta da gangar jiki, ma'ana ana buƙatar ƙarfi, ana buƙatar lafiya, za ta yi amfani da harshenta, za ta yi amfani da dukiyarta wurin gudanar da wannan.
Mm. Mm.
Kuma wanda kusan za ka iya cewa dukiya tana sahun gaba-gaba na abin da ya shafi mahajjaci ko mahajjaciya da take buƙata.
Mm.
Don haka abu na farko da ya kamata mace musulma ta yi ƙoƙarin ta tabbatar da shi a cikin wannan ibada mai girma shine ya kasance nafaka, ma'ana abin da za ta ɗauki nauyin wannan ibada to ya kasance abu ne wanda yake na halal, dukiya ce wadda take ta halal.
Mm.
Domin akwai hadisi da ya inganta daga Abi Hurairah radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Mm.
To wannan kaɗai ya isa ya zaburas da mu gane cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki abu mai kyau yake karɓa, abu mai tsafta, abu mai tsarki Allah yake so. In kana so ki ibadar aikin haji, samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, to ya zamanto da dukiya ta halali zaki ta.
Mm.
Kuma wannan dama shine umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yi ma wa nagartattun bayi tun daga kan annabawansu zaɓaɓɓu Har zuwa waɗanda suke ba mu.
Mm.
Shi sa mu ga a cikin hadisi manzo Allah ya ce inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah madaukakin sarki ya yi umarni ga bayinsa mu'mini da irin abin da ya mawa bayinsa an manzanninsa umarni da shi. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Wa qala ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Duka waɗannan ayoyin suna nuna irin yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni ga bayinsa muminai da kuma manzanninsa da cewa me a yi amfani da abin da yake mai tsarki, mai tsafta, wanda yake na halali.
Na'am.
A cikin cikon wannan hadisin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutum yutilu safar, mutum da zai tafiya wadda take mai nisa, tafiya wadda take mai kunshe da wahala da galabaita a ciki, ash'atha aghbar, gashi nan ya yi fitu-fitu, ko da samun damar sukunin mata je gashin kansa bai ba saboda wahala da rashin samun yalwa ko kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin yanayi na tafiya.
Mm. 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 Mm.
To duk wani dalilai ko wasu dalilai da za su nuna mutum ya ɗaga hannu Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mishi da niyyar addu'a ya cika.
Mm.
Gashi a hali na tafiya, gashi ya yi fitu-fitu, ya zo yawa yana ƙanƙan da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, amma sai dai kash, wa mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha ko abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haram, shi kanshi abin da ya sanya a jikinsa na tufafi ko sutura da haram ya siya, wa ghuziya bil haram, ya yi guzuri ya ɗauki abin da zai tafiya nan da shi haram.
Mm. Ya Mm. Mm. Mm.
Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lidhalik, to ya za ya amsa wannan?
Mm.
Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Ma'ana dai a nan kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali ƙarara, idan kana so Allah ya karɓi abin da za ka yi na ibada, abin da za ka yi na addu'a, abin da za ka yi na kaza, to ya kasance me ka yi mashi foundation da duk abin da za ka sa a wannan dukiyar to ya zamanto na halal ne.
Ayyuka. Mm. Ka yi shi da halal ne. Mm.
Shi yasa sai ki ga beken irin mataye wanda ake ba da labarin su masu zaman kansu ko masu yawo haka da za a ce wai samarin su ko farka ya kai mace hajji ko umara, sai ka ji musu tsoron to da wace fuska za ka je ka gudanar da irin wannan babbar ibada da dukiyar da ka same ta a irin wannan layi ko irin wannan hanya.
Mm. Hanyar da ba daidai ba, na'am.
Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, mace musulma ta sani ibadar aikin hajji ba ibada ba ce ba ta wasa, kuma duk abin da za ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki a kansa to akwai buƙatar ka san wannan abun.
Mm.
Kuma musamman shi sha'ani na hajji yana da wani abu da za a iya cewa kamar na ɗan da yake buƙatar mai da hankali, saboda ba khams salawatu ba ce da mutum yake yi a yau da gobe, yauwa da kullum kana yi, kana karantawa, ana yi a gabanka, ana gyara maka.
A rana. Ka saba. Mm.
Wannan ibada ce za ka je ka waru wasu kwanaki na musamman, wani abu ne da baka taɓa yin sa ba, wuri ne da baka san sa ba.
Mm.
Dole akwai buƙatar a sami ilimi na sanin aikin hajji. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake kuskurewa mahajjata da yawa.
Mm.
Mace sai ta yi shekara da shekaru tana tara kuɗin tafiya ibadar aikin hajji, amma kuma za ta kasa ɗaukan satuka ko wasu ranaku na musamman da za a yi mata bita da za ta san me za ta je ta yi.
Mm. Mm.
Shine irin abin nan da ake cewa a je a yi madadin a yi hajji sai a ƙare da hajijiya.
Mm.
Ma'ana ba ki san ya za ki yi ibada ba. Don haka yana da kyau mace musulma ta san yadda za ta gudanar da wannan ibada, domin lallai sanin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar shi ne a gaba. Kuma annabi ya yi hajji, ya yi da sahabbansa, kuma yana ce musu khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ku ɗauka daga gare ni wannan ibadar, ku koya, ku ga yanda nake yi.
Mm.
Kin ga bai yiwuwa kai ka zo da wani sabon al'amari ko wani jagwalgwalo, yawwa asaran cewa zai tafi.
Ka ce kai ka tafi kawai gaba gaɗi. Mm.
Sai abu na uku wanda shi ma yake mai matuƙar muhimmanci a cikin tafiya aikin hajji, tunda yake an ce sha'ani na tafiya, to mu sani mace a musulunci tana da wata ƙa'ida da doka da ya zama lallai ta kiyaye ta sanda duk za ta yi tafiya, da ita ce tafiya tare da mahram.
Mm. Mm.
Kuma idan har ya kasance a kowace tafiya an sama wa mace wannan ƙa'ida, to a ibadar aikin hajji zai fi zamantowa mai kamar abin ya zamo akad.
Mm.
Kuma hadisi ne wanda yake ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace kar ta tafiya da take thalathan illa ma'a zi mahram.
Mm.
Na haka akwai kuskure akan irin yadda wasu suke ɗaukan sha'anin muharrami a lokacin tafiya ibadar aikin hajji da umra ba tare da an bata muhimmanci ba, duk da yake akwai kamar mazhaba da take ta malamai waɗanda suka tafi akan idan ya kasance an tafi da kwamba wadda take amintacciya, ma'ana an yi ayari, an yi ƙungiya, an tafi, akwai kula, akwai aminci, akwai kaza, akwai kaza, to A irin wannan yanayin mace za ta iya tafiya ko da ba da mahram ɗin ba.
Mm. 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 To malama, gashi dai tattaunawa ta ɗauko, to amma kuma duka-duka a nan za mu kafa a ƙarshen wannan shiri namu. Da haka muka kawo ƙarshen tattaunawa akan abin da ya shafi arkanul Islam, wato rukunan musulunci guda biyar. Insha Allah a nan za mu tsaya, sai idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.